Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Izaya na marubuciya Hafsat A. Garkuwa, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun labarai a kan lokaci. Sai da suka ga ta suma sannan suka bar dukanta suka koma gida. Kowa yana huci kamar kumurci. Gaba ɗaya 'yan unguwar sun tsorata ganin ba ta motsi, kowa tsoro yake kar ya je mutuwa ta yi a ɗaura masa sharri, don sun san matar ba mutunci ne da ita ba, tsaf za ta ƙala wa mutum sharri. Dukan da ruwa ya mata ne ya sa ta farfaɗo da kanta. A hankali ta fara jan jiki har ta shiga gidan. Mutane sun tausaya mata sosai, ji suke kamar su kira ta ta dawo gidansu da zama, don yarinyar tana ba su tausayi matuƙa. Sun rasa wannan wace uwa ce a gare ta da ba ta ƙaunarta daidai da ƙiftawar agogo. Haka ta ja ta shigo falo, gaba ɗaya sun canja kaya, suna zaune suna ta shewa. Umm ne ta ganta nan ta miƙe a fusace ta ce, don ubanki me ya shigo da ke? Maza ki koma can waje, ke da ki shigo gidan nan har sai ruwan da kike gudu kar ya taɓa ki ya tsaya, sannan ki shigo min gida. In kuwa kika kuskura kika shiga ɗaya daga cikin gidan unguwar nan don ki samu makafa, dukan da muka yi miki yanzu nafila ne akan wanda za mu yi miki nan gaba. Cikin kuka ta ce, Umm, don girman Allah ki yi haƙuri. Ruwan nan in ya ƙara dukana zai haifar min da abubuwa da dama. Za ki ɓace ki bar min nan ne ko sai na ci ƙundin ubanki? Ta faɗa da yarensu na Yarabanci. Cikin masifa, ai da sauri ta ja ta koma bakin ƙofa ta rakuɓe, gaba ɗaya unguwar shiru kamar ba kowa, duk sun koma saboda sun ga ta shiga gida. Sun ɗauka shi kenan shirin ya ƙare. Ba su san akwai wani ba. Haka ta rakuɓe a wajen, ruwa na dukanta tana kuka, har Baba ya zo ya same ta a wajen. Cikin tashin hankali ya isa gare ta ya kama ta ya ce, Fa'isha, me kike a tsaye a cikin ruwan nan? Me aka miki? Kuka ne ya kubce mata. Nan ta faɗa jikinsa ta saki kuka. Nan ta nisa ta ce, Baba komai baba. Dan tana tsoron kar ta faɗa masa Umm ta ƙara mata wani dukan. Hannunta ya kama suka shiga gidan ransa a ɓace. Suna shiga suka samu suna ƙananan waƙarsu ta Yarabawa, amma kamar call music ne, sai turƙar rawa suke tsabar asara. Umm tana ganin su ta yi kicin-kicin ta haɗa rai. Baba cikin ɓacin rai ya ce, Hajiya, me Fa'isha ta miki da zafi haka kika mata irin wannan hukunci? Cikin sanyin murya yake maganar, abin ya ba wa Fa'isha mamaki sosai, don yadda ya taho ɗin nan ba ta zata zai mata da sanyi haka ba. Duk da sun saba sai ya taho da zafinsa, yana zuwa sai ya yi sanyi a gabanta. Umm murmushi ta yi, nan ta zayyane masa komai, babu abin da ta rage ko ta ƙara. Nan Baba ya ce, ke kuwa Fa'isha, me yasa da ta saka ki aiki kika ƙiya? Kar ki ƙara haka kin ji? Daga haka ya haura sama ɗakinsa, yana shiga ya saki wani irin kuka na baƙin ciki. Ya rasa me yake damunsa. In har ya je gaban Bara'atu sai ya ji ta yi masa kwarjini sosai. Nan ya ɗauro alwala ya fara nafila yana neman mafita. Fa'isha kuwa ɗaki ta zo shigewa, jikinta duk ya yi tsami sosai. Umm ne ta daka mata tsawa ta ce, ke uban wa kika ajiye da zai ƙarasa miki wannan wankin? Za ki juya ki je ki ci gaba da min wanki ne ko sai na ƙara miki lilis? Cikin azaba da ƙwalla ta juya a tsorace tana ayyana rashin imani na ummanta. Su Aziza kwa dariya suka sheƙe. Haka ta je tana kuka, ga ruwa na dukanta, ga ciwon da jikinta yake zuba mata. Haka ta ƙarasa wankin sai da ta kai ƙarfe 11 na dare. Duk da ta san ba wai sun fita ba ne, amma sam ba za ta iya ba, wankin ya fi ƙarfinta. A lokacin da ta shigo duk ba kowa a falon gidan, ya yi tsit alamun duk sun yi barci. Ko ta kan abinci ba ta bi ba, duk da tana jin yunwa, amma gajiyar da ta yi ya hana ta sauraron abincin.
Toilet ta shiga ta haɗa ruwa mai matuƙar zafi, ta gasa jikinta, sannan ta fito ta sa kaya masu matuƙar nauyi. Ta haɗiyi maganin mura da zazzaɓi, don tuni zazzaɓi ya rufe ta. Nan ta haye gado ta rufu da blanket, amma duk da haka rawar ɗari take. Haka bacci ɓarawo ya sace ta. Washe gari haka ta tashi jikinta duk yana mata ciwo, hannunta yanda ya sintim saboda wankin da ta sha. Sai dai zazzaɓin ba kamar da dare ba. Ruwan zafi ta ƙara haɗa tana kuka ga zafi, ta ƙara gasa jikinta, sannan ta yi wanka tare da wankan tsarki ta fito. Sallah ta yi tana kuka tana roƙon Allah da ya kawo mata agajin gaggawa, don in ba haka ba wata rana za a iya samun gawarta. Wata zuciyar ce ta ba ta shawara a kan ta gudu, wata zuciyar kuwa ta ce in kika gudu ma ina za ki je? Kar ki je ki gudu ki faɗa hannun da ba na gari ba. Gara ki zauna a wajen Um, in ma kashe ki za ta yi gara ta kashe ki a kan ki shiga yawon duniya. Haka ta yi ta saƙe-saƙe amma sam ba ta samu wata mafita ba. Mafitar ɗaya ce, shine ta gudu kawai. Kuma ita ta ɗauka. Nan ta fara tunanin hanyar da za ta bi ta kuɓuta, amma sam ta rasa ganin hakan ba zai kai ta ba. Ta tashi ta fara aikin gida kamar yadda ta saba. Bayan ta gama ne ta shirya don tuni su Aziza sun tafi makaranta. Haka ta ƙarasa makaranta cikin rashin kuzari don sam ba ta jin ƙarfin jikinta, ko'ina na jikinta ciwo suke mata. Ga yunwar da take a zalzalarta. Tana isa daga yanayinta da Hamdiya ta gani ta san ba lafiya. Bayan sun biya karatu ne suka dawo, nan Hamdiya ta ce, "Akwai wani abu da ke damun ki ko?" Fa'isha kamar jira take ta fashe da wani irin kuka, har mutanen da ke kusansu suka fara tambayar ko lafiya. Da sauri ta toshe bakinta ta ce, "Lafiya ƙalau." Tashi suka yi suka fita, nan Fa'isha ta rungumi Hamdiya ta saki wani irin kuka. Hamdiya ma rungumarta ta yi ta saki kuka. Sai da suka yi kuka mai isar su sannan Fa'isha ta ce, "Wallahi Hamdiya guduwa zan yi. Ba zan zauna ina ji ina gani a yi ajalina ba. Gara na shiga duniya wallahi." Duniya kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Fa'isha, kina 'yar musulmai kike wannan furucin? Don Allah kar ma ki fara, kar kuma ki ƙara wannan maganar, na roƙe ki. To wai ma me aka miki haka da zafi har kike furta irin wannan maganar? Duk da na san kina shan wahala a gidanku kuma na san kina haƙuri, amma me aka yi miki da ya ƙure ki har haka? Cikin kuka Fa'isha ta faɗa mata duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Kuka suka sa gaba ɗaya, musamman Hamdiya da ta ga abin ya yi yawa sosai ga tausayin ƙawarta da take yi. Cikin sanyi ta ce, "Fa'isha, anya ita ce ta yi naƙudarki ta haife ki kuwa? Na ƙara miki tambayar nan a karo na barkatai. Wallahi ni dai Umma ina ga ba ita ta haife ki ba. In kuwa ita ce to wallahi ta sanadinki ba za ta shiga aljanna ba. Wallahi." Fa'isha ta ce, "Wallahi Hamdiya yunwa nake ji ga zazzaɓi, jiri nake ji." Da sauri ta kama ta ta ce, "Sannu, mu je gidanmu." Nan suka kama hanya, a hanyar suka sami Napep. Duk da kusa suke da makaranta amma saboda yanayin abin da Fa'isha take ji suka hau. Tafiya kaɗan suka yi suka isa. Nan Hamdiya ta biya sa suka shiga gidan da sallama. Mom da ke falo ne ta amsa musu tana kallon su cike da ayar tambaya. Zaunar da Fa'isha Hamdiya ta yi sannan ta nufi kicin. Ta haɗo mata abinci da fresh milk, ta kawo mata shinkafa jollof wanda ya ƙayatu da kayan lambu har da kaza. Ta ajiye mata. Aiko hannu baka hannu ƙwarya ta fara cin abincin. Hamdiya hawaye ne kawai ke zubo mata, haka Mom ma, duk da bata san yanzu me yake faruwa ba. Kafin ka ce me ta cinye abincin cikin plate ɗin. Sannan ta shanye milk ɗin duka babban gora. Wani gyatsa ta yi sannan ta ce, "Alhamdulillah." Hamdiya ne ta miƙa mata ruwa da magani ta karɓa ta sha. Nan ta tada ta ta kai ta ɗakinta ta kwantar da ita tare da rufe ta da blanket. Ta fito, Mom ne ta kalle ta cikin ayar tambaya. Hallau nan Hamdiya ta zauna ta zayyane wa Mom komai. Ta ce, "Wallahi Mom na tsani umman nan. A rayuwata na tsane ta tsana mai muni.
Mom ma hawaye ta goge ta ce haƙiƙa Fa'isha tana cikin halin da duk mai imani zai tausaya mata. Mom ta ce da zan samu dama zan karɓe ta ta zauna a wajena, amma sam hakan ba zai yi ba. Duk da haka a kullum za ki na kai mata abinci tunda ba bari take ta fito ba. In kika yi hakan, in kuma hakan bai yi ba, sai kina kai mata Islamiyya kan ta tafi ta zo ta ci. Hamdiya ta ji daɗin hakan sosai. Rungumar Mom ta yi tana mata godiya. Har ƙarfe 1 Fa'isha ta kai tana barci hankalinta kwance. Hamdiya ganin lokacin tashi a makaranta ya wuce ne da sauri ta miƙe, don ƙarfe 12 ake tashin su, ga su yanzu ƙarfe 1. Tana zuwa ta tashe ta a hankali, a zabure ta miƙe tana cewa, "Don Allah ki yi haƙuri, zan yi aikin yanzu." Ganin Hamdiya ne ya sa ta yi shiru. Hamdiya tausayinta ne ya ƙara ɗarsuwa a zuciyarta. Kenan ma har mafarkin ƙuntata mata da take yi take. Fa'isha ta ce haƙiƙa ba ni da bakin godiya a gare ki, amma tabbas kin ceto ni daga ciwon yunwa. Tabbas yau na ci abincin da ban taɓa cin kamar sa ba. Na gode, na gode sosai ƙawata. Ta ƙarasa tana goge ƙwalla. Hamdiya ta ce haba ƙawata, ai ba godiya tsakaninmu. Kasancewar mun zama ɗaya yanzu ki tashi ki wanke bakinki saboda kar har ƙarfe 1 ta yi. Ai cikin matuƙar tsoro ta ce na shiga uku. Yau kashe ni za ta yi kawai. Yau kashe ni ne kawai ba za ta yi ba. Ta faɗa tana mai shiga toilet wanke bakinta ta yi. Ta fito falo ta samu an shirya mata abinci. Gaida Momi ta yi saboda ɗazu ba ta sami damar gaida ta ba. Godiya ta mata sosai. Mom ta ce ba ta son godiya saboda ta ɗauke ta tamkar ɗiyarta. Mom ne ta nuna mata abinci ta ce maza ki ci ki tafi. Da sauri Fa'isha ta ce Mom, tsoro nake ji saboda su Aziza sun riga ni komawa gida. Bari na tafi kawai. Da sauri Mom ta ce kwantar da hankalinki ki ci abinci tukunna sai ki tafi, kin ji? Ba musu ta zauna ta ci don yunwa take ji. Tuwon amala ne da miyar karkashi da ganda sosai ta ci sannan ta sha ruwa. Gudu-gudu ta fita tana godiya. Cikin tausaya mata su Mom suka kasance da tunanin abin da za ta tarar a gidansu. Yau kam ba zan iya cewa komai ba, ku za ku faɗa min da bakinku. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai mun haɗu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Taku har kullum Fatima 'yar gata ke cewa ku kasance da Mabsuta TV domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa gami da ilmantarwa a koda yaushe. Mabsuta TV taku ce domin farin cikinku da nishaɗantuwarku.